Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 20. Kallon Balaraba kawai yake yi, sauran maganganun shi na wucewa tare da iskar da take kaɗawa a ciki. Cin ya tsinka ya tashi murya cikin wani irin yanayi yana tambayar Balarabe, "Wani yaron nawa?" Saboda kalmar yaro ya san tana nufin abubuwa da yawa, ciki har da wanda suke aiki a ƙarƙashin shi, ba wai iya Julɗa kaɗai ba. Kana da wani yaron da ya wuce Julɗa ne? Bai ga tashin hannun shi sama ba, sai ƙaran marin da ya wanke fuskar Balaraba da shi, da ya ji cikin kunnuwan shi. Balaraba ya yi ƙoƙarin ramawa, sai dai ta riƙe hannun shi yana sake wanka masa wani marin. Ba za a kira abin da ya wakana tsakaninsa da damba ba, tunda ko sau ɗaya Balarabe bai samu damar rama marukan da Datti ya dinga jera masa ba kafin a raba su. Ido na za ka kalla ka ce ɗana yawa ‘yarka ciki? Iskancinka a kaina zai juyo yau? Ni sa'anka ne? Da kira aka sha kan Datti bayan ya ci alwashin duka Maraki babu wanda isa ya hana shi nuna Balaraba iyakar shi. Inda ya san zai samu Julɗe ya nufa kai tsaye. Ya ce baya jin daɗi ya tafi gida, aka faɗa masa, sai ya gidan, inda ya samu Julɗe zaune kusa da Dada. Tun da ya tashi da safe yake jin shi wani iri, Hasaratu sai da ta tambaye shi ko wani abu yana damun shi, tunda ta ga bai ɗauki Salim ba. Ko cikin dare ya tashi na kuka rashin dalili, kuma ta ga ba yunwa yake ji ba. Julɗe zai karɓe shi, tun tana dariya idan ya ce ta goya masa shi, har ta saba. Haka sai ta jigalniya da shi ya ce ta koma barcinta. Kawai jikina ne min nauyi. Ya amsa mata a taƙaice yana fita. Wajen la'asar ya dawo, abinci ma kaɗan ya ci ya sake fita. Sai dai ba nisa ya yi ba. Gidan da ya shiga, saboda koya yake jin zuciyar shi babu daɗi, zama a kusa da ita na rage masa wannan nauyin. Ko da ba hira suke yi ba. Balle yau hirar ma suke da suka kwana biyu ba su yi ba. Tana ba shi labarin irin al'adun na Maraki da yanzu zamani ya fara shuɗewa da su. Abubuwan da suka canza yana ta mamaki. Yana jin kamar anya rayuwa ake yi ta jin daɗi kuwa, kamar sun tsaurara a cikin lamuransu da yawa. Yanda Datti ya shigo gidan, kallo ɗaya Julɗe ya masa, ya ji zuciyar shi ta buga a cikin ƙirjin shi kafin ta koma mazauninta. Balarabe ya ce kai wa ‘yarsa ciki. Me yasa Balarabe zai ce kai wa ‘yarsa ciki? Me yasa zai haɗa sunanka a waje ɗaya da wannan kwamacalar? Datti ya faɗi cikin wata irin murya da take nuna yadda ran shi ya ƙololuwa wajen ɓaci. Yanayin da ya sa zuciyar Julɗe Slaluwa ta faɗo kan tandare a ƙasa. Wani tashin hankali da bai taɓa sanin akwai shi ba yana maye gurbinta. Ƙarasa takuwa Datti yana zama gefen Julɗe da ya sadda kanshi ƙasa. Ƙwaƙwalwar shi ta yi nisan kiwo saboda babu komai a cikin kanshi. Wai me yake ji? Akan me zai kira sunanka? Akan me zai kira min sunan yaro? Ya ƙarasa magana yana kallon Dije da take jin bugun zuciyarta har cikin kunnuwanta. Julɗe ta kalla sai ta jijiyoyin da suke riƙe da zuciyarta na tsinkewa saboda abubuwa da yawa da ya nuna rashin gaskiyar shi. Limshe idanuwanta ta yi, abubuwa da yawa na mata yawo a cikin kai, a cikin sa har da wani sabon shafin tashin hankali da kaddara ta buɗe musu. Zai iya yiwuwa ba ƙarya yayi ba. Julɗe ya maganar, muryar shi na korar duk wata hayaniya da take cikin gidan. Har iskar da ke kaɗawa sai da ƙararta ta ɗauke musu, kamar ta ji yadda kalaman Julɗe suka fito, suke kuma canza komai. Me kace? Datti ya tambaya. Ɗaukar Julɗe suna haɗa ido da Datti. Zai iya yiwuwa ba ƙarya yayi ba baba. Marin shi Datti abin da bai taɓa yi ba tun haihuwar shi. Yana jin wani abu na tarwatsewa a cikin ƙirjin shi da ƙaran marin. Sai dai a wajen Julɗe marin ba zai sa ya canza kalaman shi ba. Gaskiya ya faɗa. Idan ciki ne a cikin Jummai ‘yar Balarabe, to tabbas akwai yiwuwar nashi ne. Ko me zai faɗa a wannan bigiran? A wajen Datti da Dije dai asirin shi ya gama tonuwa. A duka Maraki ma har da kewayenta, labarin shi zai iya tsallakawa. Saboda ya yi ban ruwa a gidan da fitowar shuka yake daidai da ganin idanuwan kowa. Kai ma maganar da zan gane. Da wani ne Julɗe yake sake kallon shi. Me zan sake cewa baba? Me kake so in sake faɗa? Tari da ta yi ƙwarewa yi, amma a cikin ƙirjin shi yake jin wasu abubuwa sun sarƙe. Sosai yake tari ga wani irin juyawa da ya ga gidan yana yi masa. Sama sama yake jin muryar Dije tana masa maganar da ba ta karasawa cikin kanshi balle ya fahimta. Har ta riƙe masa kafaɗa ba zai ce ga abin da yake faruwa ba. So yake ta jijjiga shi ta tashe shi daga wannan mugun mafarkin da yake yi. Ta tashe shi ya fara sake rayuwa kafin Yalwa ta jajibo Kabiyar da ya fara canza musu komai har zuwa yau. Kanshi ya ɗan karkata yana kallon Julɗe da yake zaune kamar an dasa shi. Sai ya ga kamar baya numfashi, kamar gawar shi ce a gaban shi, binne shi kawai yake jira yi. Saboda ɗan shi mai rai wanda ya fito daga jikin shi ba zai masa abin da Julɗe ya masa ba. Ba zai mayar da shi abin magana da kwatance a cikin garin Maraki, yanda ya ga 'ya'yan wasu sun mayar da su. Shi da yake zama a yi labari da shi, a kwatanta lalacewar yaron wani gidan da wani, al'ance su tare da shi, yaushe abin ya tsallako kan shi? Numfashi ya ja ya fitar yana jin wani irin ciwo mara misaltuwa. Tarin ya tsagaita masa, amma gara tarin da abin da yake ji. Allah ya isa tsakanina da kai Julɗe, Allah ya tsine maka albarka. Kalaman suka ƙwace masa suna binne masa Julɗe da yake gaban shi. Yalwa da ta shigo ita ma kalaman ta ji. Baba, da kira murya ta ɗauke da tashin hankali. Ki mara yadda ya zaɓa zaki zaɓa an haɗin sallama wa duniya? Datti ya tambaya yana kallon ta. Ɗauke idanuwanta da suka cika da hawaye dai tana kallon Dije da idanuwan da suke limshe da dukan da kalaman Datti suke yi mata. Sai ta kalli Julɗe. Julɗe da wani abu ya canza mata a tare da shi lokaci ɗaya. Takawa dai har inda yake ta kama hannun shi tana ƙoƙarin ɗago shi. Tashi yayi yana jin shi babu nauyi. Kamar iskar da take kaɗawa za ta iya ɗiban shi. Bai saka takalmi ba, bin Yalwa da take jan shi yake yi. Ki sake shi ya fita min daga gida Yalwa. Muryar da ta tsaye da takunta, sai dai bata juyo ba.
Idan kuka tafi tare, Allah ya isa. Kafa ta ɗaya da ta yi mata wani irin nauyi ta ɗaga tana sauke ta a gaba tare da hawayen da suka salalo mata. Ta sake jan Julɗe suna ci gaba da tafiya. Kallon su da yake su duka suna barin gidan. Kuma yaji yana ƙwace masa, ina jin ta zauna a kusa da shi, ina kuma jin muryarta da ke furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai dai idanuwan shi akan Yalwa da suka fice daga gidan suke. Suna fita tare da kaso mafi girma daga zuciyar shi. Sai dai wata kaddara bata ma soma ba. Idan ya ce baya so ya daina abin da yake yi, zai yi ƙarya, ba don kowa ba sai dan Dije. Sai dai yanayin da yake gani shimfiɗa a cikin idanuwanta duk lokacin da ta ji Datti ya buɗe bakin shi da kalaman da suka zame masa jiki yanzu. Allah ya isa. Wannan su ne masu sauƙi a cikin kalaman Datti da suke fitowa ɗaya bayan ɗaya kamar ya jingine alaƙar da take tsakanin shi da Julɗe. Ya yi katanga da duk wata soyayya da ta taɓa giftawa a tsakaninsu. Idan Julɗe ya rufe idanuwan shi, yana tuno lokutan da suke zaune ƙarƙashin inuwa ɗaya da Datti, suke cikin farin ciki suna wasa da dariya. Sai ya kamar wasu shekaru ne masu yawan gaske suka shuɗe. Shi da kanshi idan ya duba zuciyar shi, babu komai a ciki a yanzu sai wani nauyi da duhun da ba zai misalta ba. Idan baka duba kowa ba, baka yi tunanin halin da kowa zai shiga ba. Ni ma ban gifta a ranka ba kenan, Julɗe. Ko abin da zan ji ba shi da muhimmanci a wajen ka kai ma. Kowace kalma ta Dije ta dara a kunnuwan shi tana samun wajen zama, inda har yau yake jin nauyin su, musamman da ta ɗauki idanuwa ta saka masa bayan wannan kalama, ta bashi da abin da ya zaba. Saratu tun yana biyo tashin hankalinta idan ta ji koda canjin kamshi ne a jikin kayan shi, har ya gaji. Musamman yanzu da yake mata uzuri da cikin da yake jikinta, cikin da ya zo mata da wani irin laulayi mai zafi. Amma hakan bai hana mata neman rigima da shi ba ko da yaushe, inda take samun ƙarfin hali yana bashi mamaki. Yalwa ce kawai bata yi masa magana ba. Baki tambaye ni komai ba Yalwa, baki ce min komai ba. Idan ta saka cikin nashi kafin ta sauke numfashi. Me zan tambaya Hamma? Yaushe ka fara? Me yasa ka fara? Ta kare shi tambayar tana ɗauke idanuwanta daga cikin nashi. Kafin don yanayi amarya ta sake cewa, me zan ce? Abin da kake yi ba shi da kyau, ba mutuncinka kawai ka zubar ba, har da namu. Me zan faɗa wanda tunaninka bai kawo maka ba? Ka ture kai zaɓin zuciyarka. Me zan ce Hamma? Har ta tashi bai sake magana ba. Yanayin da ke tattare da muryarta ya kashe masa jiki. Bayan maganganun nan bata sake masa wasu da suka danganci abin da yake yi ba. Duk da ita ce ta farko a wajen rikicin shi da mutane duk idan nema ya haɗa su. Tsinuwar da ya koyi haɗawa ya yi musu tare ba taɓa taɓa ta ba. Sai yake jin ita kaɗai ta rage masa a duniyar shi da bata bari laifukan shi sun shafi ƙaunar da take masa ba. Sai Salim da zai fara miƙa hannun shi da ya hango Julɗa. Salim da bai damu da tarin daudar da ke lulluɓe da shi ba, zai rungume shi, zai yi masa dariya. Zai kuma yi ƙoƙarin yi masa yaransa na yara, cike da son bashi labarin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Sai kuma Saratu da bai sanya ake yi take gane me yake nufi ba. Amma akwai wata fahimta tsakaninsa da ta tsaya iya su biyan. Ranakun da ta ga dama, takan sake maimaita masa abin da Salim ɗin yake ƙoƙarin faɗa. Idan kuma rikici take da shi, yaron na hannun shi za ta zo ta bincike shi, ta saba a baya. Komai turjiya da kukan da zai yi kuwa. Da ita ɗaya kan bi ta a irin wannan lokutan. Tunda kafin ma tafi gidan ya fara ɗarka nishin da baya faranta da wani zaɓin da ya wuce ta sauke Salim ɗin. Takan ba shi dariya, wani zaman mamaki har da tausayi a wasu ranakun. Abin da ba su hango ba su duka shine zuwan Bukar a daidai lokacin da ya zo. Bayan ya zo ɗin, abin da Julɗe bai taɓa hangowa ba ko a mafarki shine ranar da wani abu zai faru da zai sa Bukar ya nuna fushin shi har ya ɗaga murya. Hamma ya kira ɓacin rai kwance akan fuskar shi. Mamaki ya sa sauran kalaman inda suka ƙarasa kunnuwan Julɗe ba sa kaiwa cikin kanshi balle ya fahimce su. Ga Fulatanci da Bukar yake sarkawa da wani yare da alamu suka nuna inda yake karatu ne, yaren Borno. Tafiya kai Bukar, ka zauna ne? Tafiya kai ka mu. Julɗe ya faɗi bayan Bukar ɗin ya rufe bakin shi. Sai dai kamar ya sake harzuka shi ne. Tafiya ce uzurinka? Amma tafiya ta ce uzurinka? Shirin da ya sa Bukar ɗin jinjina kai, ina sa ka yi fice daga gidan Julɗen ran shi a matuƙar ɓaci. Sai dai Julɗen ya yi nisan da ɓacin ran da kowa zai nuna akan shi ba zai juyo da shi ba. A wannan bigiran ba shi da dalili guda ɗaya da yake jin zai saka shi barin abin da yake bari. Na bar wa duniya kai Julɗe, wallahi na sallama wa duniya kai tunda ita ka zaɓa akan mutunci na da naka da na ahalin mu duka. Datti ya faɗa masa kamar daga ranar ya daina ɓata da duk wani abu da zai yi. Shi da aka sallama wa duniya, me kuma ya rage? Ƙarshen abin da zai faru a gani da hangen Julɗe ya riga da ya faru, ya gama lalacewa. Babu wani abu da yake jin zai faru da shi bayan wannan. Shi yasa ya miƙe shi ma da nufin barin gidan bayan wasu daƙiƙa da fitar Bukar. Kullum Saratu kallon shi take yi, kallo na irin wanda ya yanke maka buri da samun daidaito, kallo da ya riga da ya saba da shi zuwa yanzu, tunda ba ita kaɗai take yi masa wannan kallon ba. Shi yasa bai ɗauka fushin Bukar zai dame shi ba, sai da aka kwana aka yi na Bukar na cikin maraki, amma bai neme shi ba. Sai gashi ya shiga gida yana tambayar Dije ko ta ga Bukar, ta kuma tabbatar masa da safiyar ranar ya zo ya gaishe ta. A daddafe ya ci abincin dare, yana zame Salim da ya yi bacci a jikin shi, ya miƙe yana shirin ficewa. Ina za ka je? Saratu ta tambaya. Rikici fala idanuwanta. Rikicin da yake jin ya gaji da shi har cikin ƙasusuwan jikin shi, musamman yau. Ba dare ba ne kawai lokacin da namiji yake da shi na fita yabin mata Saratu. Ki daina kallon duk fitar dare na da haka. Ki saka a ranki duk sanda zan fita zai iya yiwa abin da na fita yi kenan. Mu baki a ɗaya daga cikin dalilan da zan bari. Kina ji na? Kar ki sake tambaya ta inda zani tunda ba aike na kika yi ba. Ya karasa magana yana ficewa ya bin mata ɗakin. Mamaki da zafin maganganun shi na rufe mata baki.
Takawa yake yi zuwa hanyoyin da za su haɗa shi da gidan Babuga. Akwai wadataccen hasken farin wata. Sai dai ko a cikin hayaniyar mutanen da yake wucewa da suka kafa majalisa akwai wani shiru da kuma hayaniyar halittun da Ubangijin da ya halicce su ne kaɗai ya san da wanzuwarsu. Irin yanayin nan da dare kaɗai kan haifar. Tunda ya sha kwana ya hango ta tsaye a ƙofar gidan, jikin da sanye da riga da zani na atamfa, sai ɗan kwali da ba ɗaura shi ta yi ba. Ta ɗora a saman kanta ne, haɓan na sauka kowane gefe na kafaɗarta. Ba tare da tunanin komai ba ya ƙarasa har gaba da ita. Ganin babu yaro kuɗi da zai iya aikawa ya kira masa Bukar ya sa shi ce mata, "Da Allah gidan nan kike?" Juya ta da mamaki bayyana a fuskarta tana sauke idanu da cikin na Julɗe da yake tsaye. Lokaci ɗaya wani abu ya sanyi a cikin ƙafafuwan shi. Bai san ko hasken farin wata ba ne ya saka shi ganin kamar akwai maiƙo a cikin idanuwanta. Wani irin maiƙo da bai taɓa gani a idanuwan kowa ba. "Eh," ta amsa cikin wata siririyar murya mai cike da rashin tabbas, tana sauke idanuwanta daga cikin nashi. "Bukar fa?" Ya tambaya yana roƙon ta sake ɗagowa ta kalle shi. Kamar ta ji roƙon nashi, ta sake ɗagowa tana sake saka idanuwanta cikin nashi a karo na biyu. "Ya fita tun ɗazu, sai dai na san yana gab da dawowa." Ta faɗi murya tana zarta kunnuwan shi. Wannan karan tana samun wajen zama a cikin ƙirjin shi. Kafin ya yawata da idanuwan shi kan gabaki ɗaya fuskarta, abin da bai taɓa faruwa da shi ba ya faru a karo na farko. Ta wuce ta cikin idanuwan shi ta yawata a wajeje da dama cikin kanshi. Yanayin saukowar hotonta da ya ɗauka lokaci ɗaya yana neman inda muryar take ya zauna cikin ƙirjin nashi. Zaman da nauyin shi ya sa murmushi su ɓuce masa. Murmushin da ta mayar masa. Ilin shi na haskawa a cikin idanuwanta. "Zan jira shi," maganar ta subuce masa. Kai ta ɗan ɗaga masa kafin ta sauke idanuwanta cike da wani irin yanayi da ya saka jikin shi baki ɗaya ɗaukar ɗumi. Me yake yi a waje? Wannan karin yi mata magana cikin harshen Fulatanci. Saboda sabo da yi da magana da shi. Yana ƙara kallon shigar jikinta da yanayin ta baki ɗaya da bai masa kama da matan cikin Marake ba. Wataƙila shi ya sa yi mata Hausa da farko. Kuma ta amsa shi da Hausa da take fita tar, saɓanin tashi da zaka ji alamun cewa ba harshen shi ya fara laƙanta ba. "Na yi aiki ne tun ɗazun sai na leƙo in gani." Ta amsa a taƙaice bayan ta ɗan juyo ganin yana kallon ta, ya sa ta ɗora da, "Ya daɗe." Tana ɗan daƙuna fuska. Murmushi ya sake suɓuce mu Julɗe tare da wani ɓangare daga cikin zuciyar shi ba tare da ya sani ba. "Za ki gaji da tsayuwa ai." Ya siririyar dariya ta yi da ya ji sautin da ya masa daɗi. "Ban daɗe da fitowa ba." Kai ya girgiza mata duk da haka. Dariya ta sake yi, haka kawai tana saka shi jin kamar ya san ta tuntuni, kamar hira da ita na ɗaya daga cikin abin da ya saba da shi na yau da kullum. "Sai in jingina da bango," ta amsa da alamar dariya a muryarta. "Mu jingina dai, dan ni bana jure tsayuwa. In jira Bukar ki jira aikenki." Bangon gidan kuwa suka samu suna jingina, hira suke yi kaɗan kaɗan. "Baki tambayi sunana ba," Julɗe ya faɗi. "Na san sunanka, ba mun Bukar ba ne ba, Julɗe." Gani yana kallon ta da mamaki ya sa ta ɗorawa da, "Yana maganar ka." Kai ya jinjina, "Ni ne ban san ki ba." Dan juya ta idanuwan suka sarƙe cikin na juna tare da ƙaddarar da ta haɗe su tun kafin samuwarsu. "Meru," sunanta ya fito daga bakinta yana shiga kunnen shi kafin ya maimaita a hankali. Kuma yana so ya ɗanɗana yadda kowane harafi yake zama akan harshen shi. So yake tambaye ta ko a gidan take ko zuwa ta yi, amma ya rasa ta inda zai fara. Kamar yadda ita ma ta tsinci kanta da faɗa masa ba a gidan take ba, a ƙauyen Maraki aka haife ta, amma a garin Kano ta girma. Mahaifinta ƙanin Babu Gani, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ita kaɗai ce a wajen shi saboda mahaifiyarta ta rasu tana da shekaru 2 a duniya. Babu wanda ya musa da ƙanin mahaifiyarta Musa da yake kasuwancin shi a Kano ya nuna son ɗaukar ta ya riƙe. Shekara ɗaya tsakani Allah ya ɗauki ran mahaifinta da ya jinya kwanaki 4 rak. Tashinta a Kano bai hana Musa kawo ta Maraki ba, ko ba tushensu ba ne, ita nata ne, tsatson mahaifinta ne, ba kuma zai yi sanadin yankewar zumuncinta da dangin mahaifin nata ba. A wata ɗaya tana yi a Maraki, ƙauyen ya yi mata. Karatun boko da take yi take kuma so ne da yake hana mata dawowa Maraki gabaki ɗaya. Babu wanda yake takura mata a nan. Duk da abinci da wajen kwanciya ba ɗaya ba ne ba, amma ta fi jin daɗin zaman nan fiye da gidan Musa. Shi yasa ta san Bukar suka kuma shaƙu da shi, a iya ganin da take masa yanzu da zaman shi a Borno ya fi zaman shi a Maraki yawa. A ɗan sanin da ta masa ne kuma ta san Julɗe. Ba kamar nisa ta gani da Bukar ba, duk da akwai wani kwarjini a tare da Bukar da Julɗe ba shi da shi. Ya fi Bukar ɗin kyau, nesa ba kusa ba, ya fi Bukar kyau. Akwai kuma kitso guda biyu a kan shi, ɗaya a kowane gefe na kan shi. Inda babun kuma suma ce cunkushe, suma da ta ƙara masa kyau, tana kuma fito da karan hancin shi. "Bukar bai dawo ba, ɗan aiki na bai dawo ba, ga dare yana yi." Ta faɗi a maimakon tarin zantukan da suke cikin kanta, tana raba jikinta da bangon da take jingine da shi, alama za ta shiga gida. "Sai da safe," ta furta cikin sanyin murya, yana amsa ta lokaci ɗaya yana ciza leɓen shi. Kasa roƙonta da ta tsaya ya kuɓuce masa. Rabon da ya samu nutsuwar da ya samu a tsaye wannan tasu an kwana biyu. Yana kallo ta shiga gida. Nauyin zuciyar da ya ɗaga masa ya dawo yana danne shi. Ya taso masa da hoton Mero da ya samu a wajen. Yana so jan zaren ƙaddarar da ya haɗe su waje ɗaya. Akwai wani fili da Kabiru ya bar mata, fili ne da ko da wasa ba ta yi ƙoƙarin cike shi ba, ba ta yaudari kanta cewa za ta iya ba. Ta ina ma za ta fara, kewa shi da take yi, kewa hirarrakin su, fara'ar shi, dan shi mutum ne da baka raba fuskar shi da murmushi. Ko kuma sanyin halin nashi da ba ta taɓa gani a tare da kowa ba. Da me za ta cike filin da rashin shi ya bar mata? Daga ranar da Datti ya yanke musu hukunci ba tare da ya duba halin da su duka za su shiga ba.
Komai ya rage armashi a wajenta, komai ya rage kala, komai ya rage ɗanɗano. Abubuwan da take jin daɗin su yanzu tana yi ne saboda Dije da Julde da suke duk wani ƙoƙarin su na ganin ta koma daidai. Sai dai ba ta jin wani daidaito ko kaɗan. Idan dai dariya sai ta ji yadda take kewa fitowar ta daga zuciyarta. Idan ta tashi da safe, jira kawai take dare yayi ta koma ta kwanta. Idan dare yayi kuma sai baccin ya zo mata cike da mafarkai marasa kan gado, duka akan Kabiru. Babu zai hana na auren ki ba Yalwa. Zan faɗa masa ban fara rayuwa da ke ba. Amma ina jin yadda kowace rana da ni babu ke, tana shirya ni ne zuwa lokacin da zan haɗu da ke, lokacin da ƙaddarar mu za ta fara. Ba sai raba ni da ke ba. Ko kin taɓa ganin an raba mutum da ƙaddarar shi? Ya bata dariya, wasu kalaman na Kabira takan ji su ne. Sai Sarrafa ta zauna tana ta tunani tana neman haɗa ma'anarsu, sai ta rasa. Ba kullum ba ne idan ya buɗe mata zuciyar shi take fahimtar shi. Sai dai abin da Datta ba zai iya ba shi da yawa. Ciki ko har da raba su. Ba ita da Kabiru ba, har ita da shi Dattin da kanshi. Kallon shi take yin yanzu kamar baƙo. Kullum idan ta gaishe shi da safe, sai ta dinga kallon shi tana neman babanta a tare da shi, babanta da yake son duk wani abu da take so. Babanta da za su zauna su yi hira awanni cike da raha da san juna. Amma yanzu kamar jira yake ta wani abu dan ƙarami, tsinuwa da bakin da yake bin yaran waje da su, ya sauke a kanta. Turan da ta saka kafa suka fita tare da Julde, laifin shi yake shafar ta. Ya raba ta da Kabiru, Julden ma so yake ta bar shi. Saboda ya yi masa laifi sai ita ma ta bar shi, kamar yadda ya bar shi. Shi yasa ta toshe kunnuwanta daga dukkan faɗan Datti. Tsinuwa da bakin shi akan Julde za ta ɗauki komai, ciki har da wannan abubuwan. Idan ta gaishe shi wata rana ya amsa, wata rana ya share ta, bata taɓa damuwa ba. Ita ma yanzu magana ta idan ta yawaita to ta Julde ne, ko kuma ta shiga gidan ta ɗauko Salim. Shi ma ita ce za ta yi masa surutu, ko yana ganewa baya nuna mata alama, sai dai ita kallanta. Saratu ma akan Kabiru faɗa suka yi sosai, saboda irin kabilancin da yake zuciyar ta shine a tata zuciyar, sai ta rage shiga gidan kamar da. Yadda take rayuwarta a yanzu ta ɗauka duka tashin hankali kuma babu wanda bata gani ba, babu kuma wani abu da zai sake taɓa zuciyarta. Sai daren da Datti ya zaɓi ya kama kafafuwanta ya juya ta, ta tsaya da kanta, ya ƙarasa firgita mata komai da kalaman shi. Na samo miki mijin aure Yalwa, yana ɗorawa da Modibbo ne zai zo gobe ku gaisa. Aure. A wani tunani irin nata, haɗuwar kalmar da ita a waje ɗaya ta ƙare daga ranar da Datti ya raba ta da Kabiru. Ta haƙura, da ta haƙura da Kabiru ba wai tana nufin shi kaɗai ta haƙura da shi ba, har da auren gabaki ɗaya. Kasa magana ta yi, ƙirjin ta yi mata wani irin nauyi na ban mamaki. Washe garin ma kamar mai yawo akan gajimare, haka ta yi ni, har daren da ta ɗora idanuwanta akan Modibo, tana jin yadda bai yi mata ba. Ba dan yana da wata makusa ba, kawai zuciyarta ce take jin an halatta mata ita saboda mutum ɗaya ne kawai kacal. Babu ba na son shi, wallahi ba na son Modibo, ta faɗa masa numfashinta na mata barazana. Kallon ta Datti, haka nace ba na son Dije tun kafin in ganta. Shekarar mu nawa tare yanzu? Kai Yalwa take girgiza masa idanun da ciki tab da hawaye. Ba na son shi ko kaɗan, kai haƙuri ka bar ni. Ta ƙarasa hawayenta na zubar mata. Ni shine zaɓi na Yalwa. Gaya miki ne ban tambaye ko kina son shi ko ba kya son shi ba. Su ne kalaman Datti da suka canza mata komai. Ya ɗauka alfarma tsakanin shi da Datti ta ƙare daga ranar da ya fara ja masa Allah ya isa. Har ƙasan zuciyar shi ya ɗauka babu wata rana da za ta sake zuwa da zai zo gaban Datti ya tsugunna da nufin neman alfarma. Sai dai wacce zuciyar? Zuciyar da take ƙirjin shi da ya ɗauka mallakin shi ce, mallakin shi da yake da iko da ita. Ya santa, suka zauna na tsayin shekaru har ma ya tabbatar da tsayawar ta daidai yake da tsayuwar shi. Sai da zuciyar nan ta nuna masa iyakarsa lokaci ɗaya, ta mayar da duk wata yadda shi ta koma yaudarar kai. Zuciyar nan da ita ce ta ruga ta yi tsaye a gaban Mero. Ta ci gaba da dokawar da a wata 3 kacal, har fitan numfashin shi yake jin idan ba tare da Mero ba zai yi wahala, balle kuma ita zuciyar da ta zama tata. Tsintar kafafun shi ya sake ya ƙofar gidan Babu ga washe gari. Bai koyar da kanshi ba, ya aka kira masa Mero. Mero ta yi masa wani murmushi bayan ta fito, kamar ta tsammaci zuwan shi, kamar hakan ba bakon abu ba ne a wajen su biyun. Kafin su fara hira da take fito musu cikin sauƙi kamar sauran abubuwa a tare da ita. Bai sake sanin shakuwar da suka yi a ɗan tsakanin ta yi ƙarfin da ta yi ba. Sai daren da ta koma, da ya kwanta ya ji wasu wajaje na masa ciwo da son ganin ta. Kirjin shi ya buɗe yana jin wani fili da ya lalaba Saratu ko za ta rage masa wannan faɗin. Amma na 'yan mintuna ne, da ya murgina gefe mai race a kowane shige da ficen numfashin shi. Bai san yaya soyayya take ba sai da ya tsinci kanshi a ciki. Shi yasa tana dawowa bai ɓata lokaci ba, bai tsaya dogon shiri ba, ya buɗe mata zuciyar shi, kamar yadda soyayya ta bata bashi damar shiryawa ba. Ya faɗa mata yana son ta, ya kuma ɗora da, ni ba mutumin kirki ba ne Mero. Idan baki ji ana labari ba a gari, idan na zo da magana auren ki zaki ji. Ni ba mutumin kirki ba ne ba. Ya ƙarasa yana saka idanuwan shi cikin nata. Yana roƙonta da duk wani abu da yake motsi a jikin shi, kar ta guje shi. Sai dai ta ji daga bakin Bukar ta fara ji kafin ya koma. Hamma na ne Mero, ina ƙaunar shi fiye da tunaninki, amma ki wani zaɓin ba shi ba. Ko menene tun kafin ya fi ƙarfin ku biyun ki dakatar da shi. Sannan daga bakunan da duk suke da tunanin suna da mutuntakar faɗa mata ta saurare su. Sai dai ta ina za ta fara, da wani yaran za ta fahimtar da su cewa daga ranar da ta saka idanuwanta cikin na Julɗe, ta ji ta a wani waje tare da shi, wajen da ko ta so ba za ta iya barowa ba. Zuciya tana doka tana sanar da ita shekarun da ta yi a baya cikin jiran lokacin da za ta haɗu da shi ne. Shi yasa ta sa auduga ta toshe kunnuwanta daga duk wani aibu da ake haska mata. Ba kowane abu da zuciyarka ta haska maka ba ne alkhairinka, mutane kan faɗi.
A bigiran da Mira take tsaye, wannan kalamai ne da ba su da wani tasiri. Zuciyarta ta haska mu da shi, alkhairi ko aka san haka, wannan zaɓin ta ne, ba na kowa ba. "Za ka canza," ta faɗi kamar tana magana da kanta ne ba shi ba. Saboda yadda sautin ya fito a hankali a nisance, kalmomi biyu. Kalmomi masu nauyin gaske, kalmomi masu tarin ma'anoni. "Banda abubuwa da yawa da zan baki Mero, bayan zuciyata, banda wani abu da zan iya baki sai gaskiyata." Wannan karan akwai wani abu a cikin kallon da ta yi masa da ya saka wani gashi miƙewa a bayan wuyan shi. "Ban san ko ina so in canza ba, ban sani ba. Idan ina so ɗin ma ban san ko ta ina zan fara ba. Zan iya cewa zan canza saboda ke. Zan canza saboda san da nake miki. Amma shi kanshi san ban gama fahimtar shi ba, balle in dora alƙawura a kan shi." Ba da ce komai ba, ta jinjina kai, alamar ta ji shi. Sannan ta miƙe tana bar masa wajen. Da nauyin shirinta ya koma gida. Washe gari da ya je bai yi zaton za ta fito ba. Ya dai ji a jikin shi ko da bata fito ba, zai sake dawowa. Zai dawo ko sau nawa ne har sai ta fito. Wannan karan idan ta bar maraki zai bi ta, sai ta fito. Tana sake tabbatar masa da ƙarfin ƙaddarar da take tsakaninsu. Ƙaddarar da inda sun hango ƙurar da take cikinta, da sun yanke alaƙar da take tsakaninsu, da sun hango shafin da zai fara da sa musu aya a alaƙarsu, da sun haƙura da juna. Akwai samu, akwai rashi, rashin na rai a tafiyarsu, rashin da zai zama farko ya zama ƙarshen komai. Sai dai wauta irin ta tunani da ta ja Julɗe ya kuma ja Mira da farta. "Halayenka ne ƙarshen abin da zan duba a yanzu Julɗe. Ina son ka. Ina son kasancewa da kai. Halayenka abin da kowa yake faɗa bayan wannan suke." Kalaman ta suka nutsar da duk wani abu da yake a tashi a tare da shi, sai kuma zai masa akala lokacin da ya zo ya tsugunna a gaban Datti yana roƙon shi. "Dan Allah baba, kar ka ce min a'a. Kar ka ce ka bar ni da duniyar da na zaɓa a kanka. Wannan karin kawai, ka sake bani dama." Kallon shi Datti kallo ne mai cike da gajiya. Shi kanshi Julɗin rabon da ya kalli Datti irin yau, har ya manta. Yadda shekaru suka nuna a fuskar shi, akwai kuma wani ne da gajiya da lamuran duniya ne kaɗai yake bayyana shi shimfiɗa a fuskar Dattin. "Baba dan Allah, ka nema min aurenta." Numfashi Datti ya ja ya sauke. "Waye zai baka aure Julɗe? Waye zai ɗauki yarinya ya baka? Wasan kalli idanuwan shi in ce ya baka auren ya?" Kirjin Julɗe yake jin kamar wani ya zura hannu a ciki, ya kama zuciyar shi yana matsawa, yana hana musu numfashi su duka biyun. "Baka gwada ba, ka gwada, dan Allah ka gwada." Ya sake roƙa. Shi ba ma'abucin kuka ba ne ba, amma yanda yake ji yanzu idan Datti ya ce masa a'a, tabbas fashewa zai yi da kuka. Sai dan daga masa kai. A zaune Julɗe yake, amma sai ya ji kamar ya sake zama. Ya ji shi saka yau, kamar an sauke masa wani nauyi da ya shigo da shi ɗakin Dattin. "Me a tare da Kabirin? Yana da kyau?" Ya tambayi Yalwa da ta girgiza masa kai. Tana amsa tambayar da ba zai ce wacce ce a cikin biyun da ya yi mata ba. "Me kika gani bayan kin san babu zai taɓa yadda ba?" Ka faɗu ta dan daga masa alamar ita ma bata sani ba. Ya numfasa da nufin sake tambayar ta riga shi da, "Kana son Adda Saratu?" Ya dan dakuna fuska saboda yadda tambayar ta yi masa bazata. Yana zaune da Saratu suna haɗa shimfiɗa. Akwai yaro a tsakaninsu gane biyu na hanya. Amma idan ya kalle ta, har yanzu yana jin da dole da aka yi masa ce kawai abin da ya kulle su zama waje ɗaya. Da kanshi ba zai taɓa zaɓen ta a matsayin macen da zai ƙara sauran kwanakin shi da ita ba. Ran da ka so wata sai ka sake tambaya ta Hamma. Ban san ya san maka bayani akan abin da baka sanya yake ba. Faɗa suka yi a lokacin, duk da Yalwar shiru ta ƙyale shi, amma ya fahimta yanzu. Ko da ta faɗa masa a baya ba zai taɓa ganewa ba. Yana son mace da zai kalla ya ga ta amsa sunanta mace. Duk da kowa ta targabansa yana so ya ji yadda take, amma idanuwan shi ba sa iya sauka daga kan irin wannan matan da suka amsa sunansa na mata. Shi yasa ya ɗauka idan zaɓin mata yi da kanshi cikin irin wannan zai zaɓo. Macen da ba zai gaji da bin duk wani motsinta da idanuwa ba. Sai gashi idanuwan Mere ya fara gani a jikinta, zuciyar shi ta rabu da ƙirjin shi tana samun wajen zama a tare da ita. Idanuwanta ne abin da ya fi komai kyau a jikinta. Idan Saratu ta tsaya a gaban shi, idan ya rungume ta, yana jin kanta a kafaɗar shi, saboda doguwa ce. Bai rungumi Mai ba, amma yana da yakinin da kaɗan za ta wuce cikin shi. Ƙarama ce, Mai ba ta da girman jiki da cika halittar da yake tunanin yana so a tare da mace. Da gaske ne ba kowane so yake da dalili ba. Yau dai baccin da zai yi yau da sanin Datti ya amince da neman masa auren Mera daban ne. Sai dai a gefe ɗaya, a daidai wannan lokacin da Yalwa take buɗe ido, duk safiya tana jin duniyar na ƙara haɗewa da ita ne. Da yadda kwanaki 60 suka rage a ɗaure ta a ƙarƙashin inuwa aure da Modibo. Modibon da ko a tunanin ta ya gifta sai ta ji numfashinta yana mata barazana. Ji take ya kamata a ce littafin ƙaddarar ka yana hannunka a riƙe, inda za ka yi masa zama ɗaya ka karanta. Idan ka ga yau ka san me gobe take riƙe da shi, inda komai ba zai zo maka da bazata ba. Ciwon zai ɗan rage idan ka san da zuwan shi, ka shirya ma zuwan shi, amma rayuwar ba haka take tafiya ba. Ji take kamar tana riƙe da wani sashi na numfashinta ne tunda aka raba ta da Kabiru. Shi yasa da iskar da za ta shaka ba ta kai mata inda ya kamata. Komai baya mata daɗi. Yanzu yanayin ne ya ninku, dutsen da yake da na kirjinta duk ya ɗauko ne ya ƙara a kai. Ba sai ya haɗa ta da Modibo ba, ta san ƙarfin ikon shi a kanta. Tun akan Kabiru ta fahimta, ba iya haihuwar ta yi ba, ya share wani titi da ya saka maran shi akai za ta bi. Ko mai ita ta hango a sama inda shi bai gan shi ba, ta da ikon sake hanya. Ta yi ƙoƙarin magana, ta ma yi maganar. Ita da Modibo akan titin nan ba abu ne da take so ba, amma ya ki bari duk magana da ta wuce kunnuwan shi, balle ya fahimce ta, har ya canza ƙudurin da yake zuciyar shi. Ya ki fahimta ta kamar yadda yake tunanin ta ki fahimtar shi.
Ta ki gane duk wani zaɓin shi akan ta gata ne yake tunanin yayi mata. Mahaifin Modibo da Mamudibban a ƙarƙashin sa suke samun rufin asiri, shi yasa mahaifin shi bai ki ba da ya masa tayin faɗaɗa alaƙar su. Ko bayan ba shi da rai, Modibo da ahalinsa bai sai su wulaƙanta ta ba, ba su da wannan karsashin, saboda za ta gaji kaso mafi girma a cikin abin da zai bari. Kasan da ta san Julde zai kula mata da shi hannun fashin shi na ƙarshe. Tana da arzikin da tafi ƙarfin wulaƙancin kowanne namiji a faɗin Maraki. Gashi daɗin daɗawa shi Modibo Bafulatani ne gaba da baya. Me take so bayan wannan? Menene abin ƙi a tare da Modibo? Da shirinki na cutar da mu, shirinki a abubuwa da yawa yana taimakawa wajen kawo mu inda muke yau. Ki masa magana, dan Allah ki buɗe baki ki yi masa magana, ki faɗa masa wani abu zai mutu a tare da ni daga ran da ya aura min Modibo. Lawa ta karasa magana wasu irin hawaye masu zafi na zubo mata. Shirin da DJ ta sake yi, shirin da ta fara koyon shi akan lamarin su da ya haɗa da Datti, bayan ta ga yadda maganar ta bata da amfani in dai akan su ne. Tun suna ƙananan su kuwa. Su suka ƙara taimaka masa wajen dishe muryarta a duk wasu lokutan da za ta shata musu layin da take tunanin zai amfani gobansu. Datti ya goge musu shi su tsallaka. Idan kuɗi ya ɗauka ya ba su, take tunanin sun yi yawa ta ƙwace. Za su fita ko me za ta yi kuwa za su same shi, zai ɗauki wanda suka ninka su yawa. Ubansu mai kuɗi ne, su yaran mai kuɗi ne DJ. Ki bar min yara su yi abin da suke so, tunda ina da halin da za su yi hakan. Idan faɗa ta yi musu, a gaban zai mata wanda sai ta shiga ɗaki ta yi kuka. Shi ma irin yau ɗin ta hango masa da duk wata tsinuwa da zai bi yaran wasu da shi. Da duk lokutan da yake ganin shi ne ya isa akan tarbiyyarsu. Da ma lokutan da yake ganin duk idan yaro ya yi wani abu da bai kamata ba, to laifin na iyayen shi ne. Su ne suka gaza a wajen bigire na tarbiyya. Ikon canza kantarar yaransu a hannunsu da ke, sai DJ ta yi ƙoƙarin fahimtar da shi. Yaran duk da suka kasance nagartattu bayan ƙoƙarin iyayensu akwai addu'a, akwai addu'a da ita ce mataki da kuma jigon komai. So sai ta so ta fahimtar da shi tarbiyya abu ne mai matuƙar wahala bayan godiya lokacin da Allah ya maka kyautar samun ɗa. Ya kamata tsoro ya cika zuciyarka. Mutum ma ya baka amana kana taraddadin ka kasance cikin wanda za su kasa sauke wannan amanar. Ya kamata tsoro ya cika zuciyarka sanin Allah ne ya baka amana. Amanar yaran da kai da su za ku tsaya a gaban shi, ya tambaye ka akan wannan amanar. Idan ka yi iya ƙoƙarinka wajen ganin ka sauke amanar nan, sai ka haɗa da addu'a, ka haɗa da sarka don kare su ga abin da idanuwanka ba za su taɓa hangowa ba. Idan ka ga wani ya gaza a tashi tarbiyyar, ka fi shi da addu'a, ka gode wa Allah da bai sa ka gaza ba. Idan ba za ka iya ba kai shiru, ka kiyaye harshenka. Idan yara ne ka gani suna abin da bai kamata ba, ka yi musu nasiha idan za ka iya, ka bi su da addu'a bayan nasihar, ko ka tsaya da addu'ar kawai, kana da zaɓi kala-kala a ciki har da mai sauƙi. Ka ja bakinka kai shiru, kar ka aibata su, kar ka bi su da mugun baki, kar ka yitar da halayensu, kar ka ɗora laifin lalacewarsu akan iyayensu. Wataƙila sun iya ƙoƙarinsu, kaddara ce ta rinjayi wannan ƙoƙarin. Idan ma sun taimaka wajen wannan lalacewar, baka da hurumin da zaka nuna musu yatsa. Allah da ya zaɓe ka, Allah da ya baka ikon sauke amanar da ya baka, shi ya ba su amanar. A ƙarƙashin ikon shi suka kasa saukewa. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara kowace iri ce. Amma Datti ya ƙi fahimtar yaran duk da Fulatanci ta yi masa ba da Hausa ba. Sai hakan ma ya dinga ja mata faɗan shi, da idan ya fara bai sanya ya shiru ba. Su ma da ta nuna musu makawan su ne Datti yake musu, soyayya da ta samu asali da samu da rashin sauran yaran da suka dinga yi a baya. Ta nuna musu lokaci zai iya zuwa da Datti zai kasa ba su duk wani abu da za su buƙata, zai kasa kare su daga abubuwan da suka fi ƙarfin ikon shi. Sai suka koma bayan Datti suka laɓe, suna nuna mata akwai rauni a tata soyayyar. Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a gurgurun.